Yana daga cikin cin dukiyoyin mutane ta hanyar cuta shine al-gulul. Shi gulul haramun ne, zalunci ne. Ma'anar gulul shine ɗaukar dukiyar da jama'a suka yi haɗaka a cikin, shine masu mulki ko ma'aikatan gwamnati ko wasu waɗanda aka wakilta su akan dukiyar al'umma su ɗauki wani abu ba da haƙƙi ba, ba akan gaskiya ba. To wanda ya yi haka ya yi zamba da ha'inci. Allah ya ce, ina faɗa a cikin Alkur'ani, ba zai yiwu ga wani annabi ba ya yi ƙwange, ma'ana ya ɗauki dukiyar al'umma. Domin wanda ya ɗauki dukiyar jama'a to zai zo da abin da ya ɗauka ranar alkiyama, kuma za a saka wa kowace numfashi da abin da ta aikata, ba za a zalunci bayi ba. ونستعينه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangiji, ku tsarkake addini gare shi, ku kuma kyautata ibada domin Allah. Ku yi kanku hisabi kafin a yi muku hisabi. Ku auna, ku yi kanku awo, ku auna ayyukanku kafin a auna muku ayyukanku. Ku dinga tuna mutuwa da kwanciyar kabari da kuma lokacin da za ku tsaya nan ga Ubangijin talikai. Allah ta'ala yana faɗa mana a cikin Alkur'ani, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Ku kiyaye wata rana da za a komar da ku zuwa ga Allah, sannan za a cika wa kowace numfashi abin da ta aikata, ba za a zalunce su ba. Allah ta'ala yana faɗa a wata aya, "Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara." Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye kawukanku daga wuta, ku kiyaye ahalinku, iyalanku daga wuta, wanda makamashinta mutane ne da duwar wasu. Ya bayin Allah, lalle ku kiyaye zalunci, domin zalunci masiba ne kamar abocinsa. Domin ɗabi'ar zalunci tana fusatantar da Allah Tabaraka wa ta'ala. Mai yinsa yana nisanta ga barin rahmar Allah da dacewar Ubangiji da samun rabo ga Allah. Da yawa ayoyin Alkur'ani, Allah yana nuna babu ruwansa da azzalimi, kamar inda yake cewa, "Innahu la yuflihu zalimun." Hakika azzalimai ba sa samun rabo. "Wallahu la yuhibbu zalimin." Allah baya son azzalimai. "Wala yanalu ahdi zalimin." Allah ya ce rabona azzalimi baya samun alƙawarin rabo daga wajena. Kasancewar cin dukiyoyin mutane ta hanyar cuta da rashin gaskiya wani reshe ne daga cikin rassa na zalunci da shashin mutane yake wa shashi. Allah ta'ala ya sanya cin dukiyoyin mutane ba ta hanyar gaskiya ba yana daga cikin manya-manyan zunubai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsananta hani akan wannan tsanani mai girma. Da cikin ayoyin Alkur'ani Allah yana cewa, "Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika 'ala Allahi yasira." Allah ce, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar cuta, ta hanyar rashin gaskiya, sai dai in ya kasance ciniki ne ta hanyar yarjejeniya tsakaninku.
Kada kuma ku dinga kashe kawunan ku. Hakika Allah ya tabbata mai jin kai ne gare ku. Wanda ya aikata hakan yana mai ƙetare iyaka da zalunci, to Allah ya ce da sannan za mu shiga da shi cikin wuta, kuma yin haka abu ne mai sauƙi a wajen Allah. A wata ayar Allah yake cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ithmi wa antum ta'lamun. Kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar rashin gaskiya, kuma kada ku dinga kai dukiyoyinku zuwa masu hukunci domin ku ci wani yanki na dukiyoyin mutane ta hanyar sabo, alhalin kun san hakan bai dace ba. A cikin wannan ayar ta gabata mun ji Allah yayin da Allah ya jero cin dukiyar mutane da kashe rayuka, cewa waɗannan wanda yake aikatawa to lalle wannan mai ƙetare iyaka ne, mai zalunci ne, kuma Allah ya yi alkawarin zai shiga da shi wuta. Yadda Allah haɗa cin dukiyoyin mutane ta hanyar cuta da kuma kashe rayukan mutane. Yan uwan imani, hakika ƙofofin zalunci a tsakanin mutane na cin dukiyoyinsu ta hanyar da bata dace ba tana da yawa, kuma surorin suna da yawa. Daga cikin hanyoyin da shari'a ta hana wani ta hanyar dukiyar wani akwai riba, akwai kuma albus, akwai ɓoye, wato ɓoye abinci, akwai caca, akwai sata, akwai fashi da makami, akwai ƙwace, akwai zamba cikin aminci, akwai zamba da ha'inci shine algulul, akwai rashawa shine cin hanci da rashawa. Dukkan waɗannan babuka ne yadda shashin mutane yake cin dukiyar shashi ba kan daidai ba. Kuma kowanne daga cikin wayannan al'amuran da aka ambata su yana rusa al'umma, yana yada talauci, ya dawwamar da shi, ya katutu a cikin al'umma, kuma yana ɓata ɗabi'un mutane, yana bayuwa zuwa tafiyar da aminci da zaman lafiya a cikin al'umma. Kai ba ma haka ba, duk wani abu da addini ba zai tabbata sai da shi ba, rayuwa ba za ta ingantu sai da shi ba, wa'annan al'amura suna tafi da wannan abu. To idan kowanne a ciki na iya tafi da shi, gwargwadon yadda ya katutu a cikin al'umma, gwargwadon irin ɓarnar da yake haifarwa a cikin al'umma. In al'umma sun yawaita shi, to cutar za ta yi yawa, rushewar al'umma za ta yi yawa. A inda kuma aka karanta shi, za a samu ƙarancin haka. Idan kowanne daga ciki yana iya rusa al'umma, to ina kuma ga al'ummar da aka ce dukkanin waɗannan sun yi katutu a cikin al'umma, ko mafiya yawa da sun yi katutu a cikin al'umma. Nasu Allah salamata wal afiya. Ya bayan Allah, yana daga cikin cin dukiyoyin mutane ta hanyar cuta shine algulul. Algulul, zamba da ha'inci. Shi gulul haramun ne, zalunci ne. Ma'anar gulul shine ɗaukar dukiyar da jama'a suka yi haɗaka a cikinta. Shine ma'ana, shine masu mulki ko ma'aikatan gwamnati ko wasu waɗanda aka wakilta su akan dukiyar al'umma su ɗauki wani abu ba da haƙƙi ba, ba akan gaskiya ba. To wanda ya yi haka, to ya yi zamba da ha'inci. Allah ya ce, ina faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ba zai yi ga wani annabi ba ya yi ƙwange, ma'ana ya ɗauki dukiyar al'umma, domin wanda ya ɗauki dukiyar jama'a to zai zo da abin da ya ɗauka ranar alkiyama, kuma za a saka wa kowace numfashi da abin da ta aikata, ba za a zalunci bayi ba. Abu Hurairah ya rawaito hadisi, Buhari ya rawaito hadisi da Muslim da Ahmad daga Abu Hurairah, ta Allah ya kare da a gare shi, yake cewa wata ran annabi ya tashi a cikin mu sai yi magana akan gulul.
Shine babakere da dukiyar al'umma. Ya ce ya girmama wato wannan zunubi, ya girmama inda al'amarin yake lalata al'umma. Sannan bayan ya gama sai ya ce, wallahi kada ɗayan ya zo mu ranar alkiyama yana ɗauke da raƙumi a wuyansa, raƙumin yana mai kuka, sai ce ya Rasulullahi ka taimake ni. Ni kuma zan ce da shi wallahi ba zan iya amfana maka komai a wajen Allah ba. Yace ai na isan maka. Yace kada ɗayan ku ya zo mu ranar alkiyama a wuyansa akwai doki yana haniniya, ya ce min ya Rasulullahi ka taimake ni. Ni kuma zan ce da shi ba zan amfana maka da komai a wajen Allah ba, ai na isan maka, ai na gaya maka. Yace kada ɗayan ku ya zo ranar alkiyama a wuyansa akwai dukiya wadda ba ta magana, sai ya ce ya Rasulullahi ka taimake ni, tana kansa nauyin abin da ka ɗauka, nauyin abin da za ka ɗauka. Shi ya ka taimake ni, sai ce ai ba zan amfana maka da komai a wajen Allah ba. Ya ce ai na isan maka. Abu Dawud ya rawaito hadisi da sanadi ingantacce daga Buraida daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda muka dora masa wani aiki sai muka azurta shi da abin da za mu dinga bashi saboda wannan aiki, to duk abin da ya ɗauka ba wannan abin da aka bashi ba, to wannan yana daga cikin gulul, yana daga cikin ha'inci, yana daga cikin zamba cikin abinci. Haka nan Muslim ya rawaito hadisi da Abu Dawud daga wani sahabi Adiyu ibn Amira, isha Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu, ya ku mutane, wanda muka bashi wani aiki sannan sai ya ɓoye allura ko sama da allura, to wannan mai ha'inci ne, kuma zai zo da wannan abin da ya ha'inta ranar alkiyama. Sai wani mutum daga cikin mutanen Madina sai ya miƙe ya ce ya Rasulallah, ya ce karɓi wannan aiki da ka ɗora mu. Sai ya ce saboda ne? Ya ce ya Rasulallah, ai na ji ka ce kaza, na ji ka ce kaza. Na ce ƙwarai kuwa na faɗa, kuma na ƙara nanatawa, wanda muka bashi wani aiki to ya zo da mafi yawansa ko da yawansa ko da ɗan kaɗan ɗinsa. Abin da aka bashi na wannan hidima da yake yi ya karɓa, abin da aka hana shi kuma ya kame ga wannan. Tabbas mutane za su yi mamaki yadda wato shari'a ta tsananta akan ma'ana abin da ake nufi gulul, shine ɗaukar dukiyar da al'umma suke haɗaka a kanta, da kuma yadda shari'a ta tsananta akan wannan. Idan mutum ya suranta abin da wannan abin yake haifarwa, to lalle zai ga cewa lalle abu ne wanda yake lalle a tsananta shi a kai. Domin me za ka iya faɗa? Mutumin da aka wakilta masa wani abu na lafiyar al'umma, sai ya je sai ya cinye wannan dukiya ta kula da lafiyarsu, ko ya samo da kayan lafiya ba masu inganci ba, ka suranta mutane nawa ne za su tagayyara sakamakon wannan. Mutum nawa ne zai mutu, wani ya tagayyara, wani ya rasa wata gabarsa, wani ma ya rasa ma hankalinsa ba, sakamakon wani mutum ya juyar da wannan dukiya don wannan aiki. Ko kuma dukiya da aka bayar don tsaro, wani ya cinye ba abin da ya kamata ba, wani ɓarna zai bayu wajen ta'addanci da fashi da makami da sauransu. Rayuka nawa ne za su salwanta, dukiyoyi nawa ne za su salwanta sakamakon wannan. Ka suranta ko da abubuwan more rayuwa na ayyuka an baya a aiki, wani ya cinye bai aikin ba, ko ya aikin mara kyau saboda al'amari na cin hanci. Me kike tsammani dukiya rai nawa ce ba mamaki da samun ta salwanta, ko kuma dukiya nawa ce za ta salwanta sakamakon wannan? Yana daga cikin gulul ha'inci shine rashawa, cin hanci da rashawa. Shine fa ya fi komai muni ma daga cikin abin da ake kira algulul. Domin cin hanci da rashawa tana ɓata zukatan mutane, tana gurɓata halayya ta mutane. Abin da ya fi komai muni ma shine cin hanci da rashawa wanda masu shari'a za su karɓa. Domin shi wannan shine yake bayuwa Mai hukunci ya ɗaure wa azzalimi gindi a bisa zaluncinsa. Wannan shi ke bayuwa ya amfani da dama ta shari'a ya kuɓutar da mai laifi azzalimi. Wannan shi ke bayuwa wato azzalimi a dinga tsoronsa sai abin da ya ce. Hatta ɗan fashi da makami zai ga ana tsoronsa ba saboda in ma ya je ma ya iya ba da cin hanci da rashawa. Mutane nawa ne baƙin cikin an cuce su a shari'a ya sa ƙarshe sai mutuwa suka yi domin damuwa da baƙin ciki. Kuma shi cin hanci da rashawa shine yake lalata tsarin ƙasa ko ya sukurkuta tsarin ƙasa ga baki ɗaya, ƙasa ta lalace ga baki ɗaya. Wannan ne ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsinewa mai cin hanci da rashawa, da wanda ake ba da wanda ya ba da cin hanci da rashawa, da wanda aka ba shi cin hanci da rashawa, da ɗan tsakiya ma wanda shine mai kai kawo a yadda za a ba da cin hanci da rashawa. Abu Dawud ya rawaito hadisi da Ibn Majah da Tirmidhi da sanadi ingantacce daga Abdullahi ɗan Amru yake cewa manzon Allah ya tsine wa wanda yake ba da cin hanci da wanda ake ba wa cin hanci. A hadisin Sauban cewa Annabi ya la'anci wanda yake ba da cin hanci da wanda ake ba wa cin hanci da wanda yake kai kawo ma wajen karɓar cin hanci. Barakallahu li wa lakum